الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Har yanzu muna cikin suratul Baqara. Muna cikin suratul Baqara, faɗan Allah subhanahu wataala: innama amrukum bisu wal fasha wal munkar wa an yaqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Za mu ci gaba da aya ta gaba, faɗan Allah subhanahu wataala: wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah subhanahu wataala ke cewa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce masu ku bi abin da Allah ya sabkar, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, sai ce a'a, abin da ya kamata za mu tsaya mu bi abin da mahaifanmu muka iske mahaifanmu suna aikatawa. Allah yake ce a walau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an, shin za ku mahaifan naku ko da ba su kasance suna fahimta a komi ba, wala yahtadun, kuma suka kasance ba su shiriya, ba su busa shiriya, duka za ku mahaifan naku? Da wannan ɗabi'a ce ta kafiran Makka. Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce masu. Nan malamai sun saɓani, wasu suka ce ana magana da Yahudawa ne, kamar yadda hadisi Ibn Abbas ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana ya tattara Yahudawa yana musu wa'azi, yana cewa su bi Allah, su bar abin da suke bauta na abin wanda ba Allah ba. Suka ce a'a, su ba za su bari ba, zana nan akan abin da suka ma'aifansu suka tashi suna yi shi za su yi.
Wasu kuma suka ta cewa ana magana ne da kafiran Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azin su bar bautar gumaka, suka ce ba za su barin bautar gumaka ba, abinda suka iske mahaifansu na yi ne. To duka ko ma Yahudawa ne, ko ma kafiran Makka ne, ko ma wane ne, to wannan gaba ɗaya ne, kira ne shahi kowa, kamar yadda masu usul fiqh ce al'ibratu bi umumul lafzi la bi khusus sabab. Abu aya hadisi idan ya sauka to ya shahi kowa da kowa, ba wanda aka saukar da shi kaɗai yake magana. Allah ke cewa idza qila lahum, idan aka ce musu ma ta'ala idza ittabi'u, ku bi abinda aka saukar na alqur'ani, qalu sai ce za mu bin abin da mahaifanmu suka kasance suna yi. In muka duba wata aya cikin suratul ma'ida, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasul qalu hasbuna ma wajarna alaihi aba'ana. Allah ke cewa aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. To kaga waccan aya ta fassara wannan aya. Allah ke cewa wa idza qila lahum, idan aka ce musu ta'alu, ku zo ga sabon al'amari, ga alqur'ani ya zo, ku bar wannan abin da kuke bauta mawa na gumaka, ku zo ku bauta ma Allah shi kadai. Qalu hasbuna, sai ce a'a, mu abin da muka iske mahaifanmu na aikatawa suna bauta ya ishe mu, hasbuna ya ishe mu. Mun gane? To nan kaga Allah ya amfani da cewa ma alfaina alaihi aba'ana, can kuma sai Allah fassara me ake nihi da alfaina, suka ce ma wajadana, abinda muka iske mahaifanmu na yi shi za mu aiki da shi. Mun gane? To kaga wannan aya ta karantar da mu cewa kafirai idan aka musu wa'azi sai su buɗe baki su ce kaza, su abinda mahaifansu suke yi shi za su yi. To wannan ɗabi'a ce ta kowace al'umma idan annabinta ya yi mata wa'azi. Haka suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba Yahudawa, Adawa su ma haka suka gaya ma Annabi Hud. Qalu ajitana lina'budallaha wahdahu wa nazar ma kana ya'budu aba'una. Shin so ka zo da wani sabon addini, so kake mu bar abin da muke mahaifan mu ke yi, mu bauta mu abin da kake so? Haka su ma Samuda haka suka gaya ma Annabi Salih. Qalu ya Salih qad kunta fina marshuwan qabla hadha atanahana an na'budu ma ya'budu aba'una. Shin kana son ka hana mu riƙa bauta abin da mahaifan mu ke bauta mawa? To wannan ita ce ɗabi'ar ɗan adam. Kowane ne idan ka zo za ka mai wa'azi sai ce ka zo da sabon addini. Kaga wannan kalmai ba tun yau ake faɗar ta ba, shekaru da dama ana faɗar ta. Yanzu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana mutane, yana ma kafirai wa'azi, sun ce a'a, kana son ka canza mu abinda muka iske mahaifanmu suna yi. To mu ba za mu baran abinda mahaifanmu suke yi ba, abinda muka iske mahaifanmu ke yi shi za mu ta yi. To kaga ko da Allah yake cewa awalau kana aba'um la yaqilun, ko da mahaifan naku ba su fahimta abin da suke yi, wala yahtadun, ko da ba su bisa shari'a, ka yarda ka bi mahaifan naka ko da ba su bisa shari'a? Waccan aya ta Ma'ida kuma Allah yake cewa awalau kana aba'um la ya'lamun, ko da jahilai ne ba su da ilimi. Yanzu wanda ka iske yana bauta abinda kuka iske mahaifanku suna yi na bauta, ko da ba bisa addini bane suke, ko da ba bisa ilimi bane, ko da ba bisa basira bane ba, kun yarda ku bi mahaifan naku? Kaga wannan tambaya ce ta tirkewa wadda Allah subhanahu wataala tambaye ka ce ba ka bin addini sai abinda mahaifinka ka tashi mahaifanka addinin kaka da kakanni, to ko da ba bisa ilimi suke yi ba. Ka nan wurin akwai wata tirkewa, akwai wata kalma nan Allah ya amfani da akal, ko da ba su da tunani, ba su da hangen nesa, ba da su da hankali, za ku bin su. Can kuma ko da ba su da ilimi. To za ga an yi amfani da kalma hankali nan, can kuma aka yi amfani da ilimi, ko da ba su da ilimi. Yanzu wanda kuke bi ko da ba su da ilimi kun yarda ku bi su. Ashe ilimi idan za ka bin na gabanka shine ka bi shi da basira. Idan za ka bin na gabanka ya zanto da ilimi ne kake bin shi, ya iya ne kake bin shi. Idan bai iya ba dole ka aje shi gefe. Wannan ɗabi'a ce da duk wanda ka kira sabon shiga addini ko kuma wanda addini bai je mushi ba sai a makare, lokacin da za ka kira shi ta addini sai ya ce a'a, mu muna nan bisa addinin Kakanmu da kakanni, ba za mu barin addinin mahaifanmu ba. Sai ya ce wannan abin da ka zo ai sabon addini ne. Wannan ba sabon addini ba ne ba, kai ne yake sabo gare ka, saboda kai ne yanzu ka sani. Mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka aiko shi daga Makka zuwa Madina, yau hijira zo Madina, lokacin Yahudawa ba su san wannan addinin ba, ya karantar da su. Yanzu abun sabo ne gare su, sai su ce sabon addini. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rubuta takarda zuwa Hirakal, shugaban Romawa, me ya ce? Wa ya san wannan bawan Allah wanda ke ikirarin cewa shi annabi ne, ya zo da sabon addini? Kaga da sabon addini, kowa sai ce sabon addini. To ina sabon addini? Rashin sanin ka kai yanzu ne ya zo maka, shi sa kake cewa sabo gare ka. Amma abun misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1000 da wani abu da 400 da wani abu, kai kuma duka ɗan yaushe ne kai wanda kake bin kakan naka da kakan kakanka duka ɗan shekara nawa ne su? Kaga baka cewa sabo, kai gare ka yanzu ne ya zo. Mun fahimta? Sannan nan wurin Ibn Usaimin cikin tafsirin shi ya faɗi wata latifa, yake cewa na an kira kafirai an ce musu ku shiga addini, sun ci a ba za su barin addini ba, ba su barin addinin kakanninsu da iyayensu su bi wani sabon addini. To duk wanda ya siffantu da wannan, wanda aka kira shi shigo addini ya ce a shi ba ya shiga sabon addini ne, ko da an saba, Allah ke ce awalau kana abam la yaqilun, ko da ya saba ma tahiyarka, ko da ya saba ma gaskiya, kace ba ka barin wancan sai wannan, to kana da siffa daga cikin siffofin wa'annan bayan Allah. Haka Ibn Usaymin ya ce, ko da ma'ana Allah ke cewa ko da waɗanda kake bi ba su bisa daidai. In muka duba aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, duk wanda ya saba ma alqur'ani da hadisi, ko ma wane ne, in ya saba ma fahimta alqur'ani da hadisi, to ka bar magana shi, ko shi wane ne, ka riƙe qur'ani da hadisi. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. In muka duba mazahibul arba'a, shugabannin masu fiqh wanda muke biya, irin su Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Ahmad, Imam Shafi, su ne muke malamai masu mazhaba. Karan kansu sun ce idan magana ta saba ma alqur'ani da hadisi, a aje magana su, a ɗauki alqur'ani da hadisi. To ka ce kai dai abin da mahaifanka suke bisa a kai shi kake bisa kai, ba za ka bari ba. To Allah ke cewa ko da ya saba ma gaskiya, ko da ya saba ma gaskiya, ba za ka bari ba, kana nan bayan su. To su wa'annan da muke bi, in ka ce duk wani wanda ke biyan ke na Afirka ta nan ɓangaren Malikiya yake bi, da ka tambaye shi za ce shi dan Malikiya ne, abu kaza. To Imam Malik karan kanshi mai mazhaba ya ce mi? Ya ce idan ka ji magana ta ta saba ma alqur'ani da hadisi, to ka ji magana ta. Babu, yake cewa babu wani wanda ba a ɗaukan magana shi ko aje ta in ya saba, in dai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Mun fahimta? Imam Abu Hanifa yake cewa idza sahal hadisi fa huwa mazhabi, idan hadisi ya inganta shine tahiyata. Haka Abu Hanifa yake cewa idan kuka ji mu mun faɗi magana, to ku bincika mu daga ina muka ɗauko magana, sannan ku ɗauke ta ku yi aiki da ita. Yace kuma wani wurin yake cewa idan kuka ga magana ta ta saba mu alqur'ani ko ta saba ma fahimta hadisi, to ku aje magana ta ku ɗauki hadisin. To kaga duk wannan ya nuna cewa inda gaskiya take, to ka ɗauki magana gaskiya, ka aje saɓanin gaskiya. To wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana duk wanda koma wane ne, duk wanda magana shi ta saba ma alqur'ani, fahimtar shi ta saba ma fahimtar sahabbai, to koma wane ne, wannan jami'i ne, wannan aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Koma wane ne, a aje magana shi abin da fahimtar sahabbai wanda tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi rayuwa, shi ya koya musu wannan magana, shi ya koya musu fasara. Mun fahimta? Sai Allah subhanahu wataala yake cewa aw law kana aba'um la aqiluna shay'an wa la yahtadun wa mathalul ladzina kafaru kamathalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a wa mathalul ladzina kafaru, kwatankwacin kafirai lokacin idanunsu ba su ganin gaskiya, kunnansu ko sun ji gaskiya ba su, ko sun saurare ta ba ta musu amfani, zuciyarsu ta kurumce, ba su ganin, ba ta gaskiya ba ta shiga. Allah ke cewa kwatankwacin kafiri wanda zuciyar shi ta daɗi, baya shi baya gani, to kwatankwacin allazi yan'iqu, kwatankwacin wanda ke kira ne bima la yasma'u, yana kiran wanda baya jin shi, illa du'a'an wa nida'a, sai kira Kuma kira. Du'a kira ne wanda ba a ɗaga sauti ciki. In kira ka, in ce wani. Nida'awa, in kira ka kana nesa, in ɗaga ma murya in kira ka. Mun fahimci, mun gane bambancin su. Kenan du'a ka kira mutum ko da baka ɗaga sauti ba. Nida kuma shi kira ne amma sai an ɗaga sauti. Shi yasa kiran sallah sai aka sa mai suna nida, ba a ce mai du'a ba. Wa iza nadaytum ila salati takhazuha huzwan wa la'iban. Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'a, kaga aka amfani da nida saboda mi? Kiran sallah sai an ɗaga murya. Shi yasa aka sa mai suna nida, ba a ce mai du'a ba. Mun fahimta? Wasu malaman suka ce du'a shine ka kira wani wanda ka san shi, mutum ayyananne. Wani ga ya can, sai ka kira shi, sai a ce ka mai du'a, ka kira shi. Ka san wanda kake kira. Shi yasa ake sa ma addu'a addu'a, saboda Allah kake kira, ka san wanda kake kira. Mun fahimta? Nidawa kira ne amma wanda yana buƙatar ka ɗaga sauti kowa ya ji. Mun gane? To nan wurin Allah subhanahu wataala ke cewa kwatankwacin kafirai, kwatankwacin wanda ke kiran wasu wani abu ne wanda in aka kira shi shi ba ya ji. Suka yi misali, masu tafsiri suka yi misali, kwatankwacin shi kwatankwacin mai kiwon dabbobi ne. Ya ga dabbobin shi sun gangara za su faɗa rami, daga nesa yana kiran su, ga rami nan gaban ku ka ku faɗa, ga rami nan gaban ku ka ku faɗa. Kaga nida'an, du'a'an wa nida, yana kiran su kuma yana ɗaga sauti. Shin suna jin shi? Suna ji ko ba su ji? Suna fahimta ko me yake cewa? Ba su fahimta. To kwatankwacin yadda kake kiran kafirai, mai wa'azi kana kiran kafirai, su wannan zukatansu sun daɗe, sun kurumci, ba su ji, ba su gani, ba su ganin gaskiya. To yadda kake kiran su su dawo su zo su shiga addini, kwatankwacin yadda wancan mai kiran dabbobin yana kira, suna jin abin da suke cewa yake ci, amma dai ba su fahimta. Yanzu ba sai dai su haɗa ramin ba, suna fahimta ko me yake cewa. To yanzu kafiri in kana kiran shi ya zo ya shiga addinin musulunci, yana jin kana kira, kana gaya mai cewa ya bauta ma Allah shi kadai, yana jin abin da kake ci amma ba ya fahimta. To kwatankwacin yadda kafiri yake, kwatankwacin wa'ancan dabbobin mai kiwon dabbobi yake kira. Shine Allah ke cewa wa masal ladzina kafaru, kwatankwacin kafirai, kamasalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u, kwatankwacin wanda ke yan'iqu, wanda ke kira, yan'iqu kira, kwatankwacin wanda ke kira bima la yasma'u, da abin da ba a ji, ba ya jin ko me yake cewa, illa du'a, sai ƙaran sauti kawai, wani da'an, da ƙaran ɗaga murya da ake yi. Summun, saboda summun ne, kurame ne, ba su yin gaskiya ko ka gaya musu ita. Umuyun, makahi ne su, ba su gani, ko ga gaskiya nan kana nuna musu ba su gane ta. Fahum la yaqilun, ba za su taɓa fahimta ba. Kaga su kurame ne su, bebaye ne su, ga bakin amma ba su iya buɗe gaskiya su faɗe ta. Mun fahimta? Zukatansu ba su amfani da gaskiya. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Saboda me? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu min tayyibati, ku ci daga abin da ke da tsarki, ma razaqnakum, da abin da muka arzita ku, washkuru lillahi, kuma ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai Allah nan kuke bauta mawa. Nan kira ne aka kira mummunai, wannan kira na uku ne cikin Alqur'ani, farkon Bakara. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku taron mummunai, kulu min tayyibati, ku ci daga abin da ke da tsarki. Wannan aya malamai ke cewa tana da alaka da cin abu na halal, saboda wannan aya Allah ya faɗe ta cikin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta cikin hadisin da Abi Huraira ya rawaito. Abi Huraira, Imam Muslim ya rawaito hadisi, yake cewa Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Kenan Allah subhanahu wataala mai tsarki ne, kuma baya karɓa abu sai mai tsarki. Baya karɓa abu sai mai tsarki. Fassarar wannan aye, ƙarƙashin wannan aye, Allah ke cewa, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya ku wa'anda kuka yi imani, Allah mai tsarki ne kuma baya karɓa abu sai mai tsarki. Allah ya umarci mummunai da irin abin da ya umarci manzanni. Manzanni Allah ya kira su cikin suratul mu'minun. Ya ayyuhar rasul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Ya kira manzanni ya ce, ya ku manzanni, ku ci daga mai tsarki kuma ku yi aiki na ƙwarai. Sannan nan kuma sai aka kira ya ku mummunai, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga mai tsarki abin da muka arzuta ku. To kaga malamai ke cewa washkuru lillahi, ku gode ma Allah. Menene godiye? Ba ka buɗe baki ka ce alhamdulillah ba, Allah na gode maka, Allah na gode da kamar ka arziki ba. A'a, ku yi aiki na ƙwarai. Ga ya can Allah ya fassara menene ake ne washkuru lillahi, shine wa amalu salihah, ku yi aiki na ƙwarai. Idan Allah ya arzuta ka ya ce ka ci abu mai tsarki, to me za ka yi ka gode ma Allah? Shine ka yi aiki na ƙwarai, shine wa amalu saliha, ku yi aiki na ƙwarai. Saboda Allah ya umarci manzanni ya ce, ya ku manzanni, ku ci daga abu mai tsarki. In kuka ci daga abu mai tsarki, me za ku yi? Ku gode ma Allah. Na Allah ya ce washkuru lillahi, ku gode ma Allah. Can kuma aka ce ku yi aiki na ƙwarai. Ashe aiki na ƙwarai, Allah yana karɓa aiki na ƙwarai idan mutum ya ci abu mai tsarki. Idan ka ci halal, to nan ne Allah zai karɓa aikinka. Menene dalilin mu? Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, yake cewa summa zakara rajula, sai aka faɗi wani bawan Allah, ash'asa aghbara, yana da ash'asa, yana da cincirarren gashi, bai shaci kanshi ba, aghbara, ga ƙura nan ga jikin shi, kayan shi ga yanan kama yayo balaguro. Ash'asa aghbara ya muddi yadayhi ila sama, yana daga hannuwan shi zuwa sama. Nan wurin kaga ash'asa, duk wanda kan shi ke cira cira, wannan ya nuna cewa kaskantacce ne, na buƙata a taimaka mai. Duk wanda kayan shi ga yanan da ƙura, wannan cewa wannan ya wahala. Duk wanda ya daga hannu yana nihin Allah, kuma ya ce ya rabbi, yana kira Ubangiji, wannan daga cikin alamomin a karɓa addu'a ka, ka nihi Allah shi kaɗai, ka ce ya Allah, ka ce Allahumma, ka ce ya rabbi. Kaga duk wannan bawan Allah ya cika sharadi. Na farko ga yanan cikin buƙata, na biyu ga yanan cikin alama yana neman taimako, na uku ga yanan ya ɗaga hannun shi yana roƙon Allah shi kaɗai. Ya cika sharɗi, Allah kaɗai yake roƙo, ba roƙon wani. Amma meye matsala? Mat'amuhu haram, wa malbasharabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa guziya bil haram. Annabi ke cewa fa anna yustajabu lahu, ta ne za a ansa mishi? Abincin da yake ci na haram ne, kayan jikin shi na haram ne, kuma rayuwar da ya taso daga gidansu cikin haram ya tashi. Fa anna yustajabu lahu, ta ya za a ansa mishi? Kaga annabi ke cewa ta ya ne za a ansa mu wannan mutum? Kenan wannan ya nuna cewa ba za a karɓa maka aikin ka ba in ya zanto mu'amalarka da haram ne. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ke cewa washkuru lillahi, ku gode ma Allah. Wace irin godiya ce? Ku yi aiki na ƙwarai. Menene sharaɗin karɓa aikin? Shine aka ce ka ci abu mai tsarki. Kulu min at-tayyibati, ku ci daga abu mai tsarki. In kun ci daga abu mai tsarki, to sannan kuma ku yi aiki na ƙwarai. In ku yi aiki na ƙwarai, to sannan lokacin ne za a karɓa mu. Ashe duk wanda ke cin haram, Allah bai karɓa mai aikin shi. Wancan hadisin haka ya fassara mana. Annabi ke cewa fa anna yustajabu lahu, ta za an samu shi yana cin abin haram, yana sa haram, yana yawo da haram, bai da za a karɓa mishi ayyukan shi. Allah ka tsare mu. Allah ke cewa washkuru lillahi, ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai shi ɗin nan Allah nan kadai kuke bauta mawa. Wannan aya tana nuna mana wata fassara da wasu malamai kuma suka yi cewa Allah ya ce ya ku mummunai, ku ci daga mai tsarki akan abin da muka arzuta ku. Duk abin da Allah ya arzuta ka, in dai mai tsarki ne, ya halitta ka yi duk abin da kake so, halal ne. Ko mun gane wannan fasare? In Allah ya baka abu mai na halal, to ka je ka yi duk abin da kake so in dai abin halal ne. Ba wanda za Ba wanda za ya ce maka kayi israfi, ba wanda za ya ce maka kana ɓanna kuɗi, ba wanda za ya ce baka san ciwon kanka ba. Allah ya ce ku je ku ci abin da kuke so in dai mai tsarki ne. Mun fahimta? Bayan kun yana ku yi godiya ga Allah, ku gode ma Allah kan ni'imar da ya muku. Shine washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sai Allah ya ce
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wataala ke cewa inna ma harrama alaikum almaitata, an ce ku je ku ci duk abin da kuke so. Can baya aka ce abin da aka haramta muku shine mushi. An ce ka ci komai da komai inda halal ne, amma aka ce aka zaɓe wani abu ka ce ban da mushi. Kenan al ɗin nan almaitata, al ɗin nan matsayin kulli take. Alfin da lamun ce listigraq jins, duk wani abin da ke kama da mushi ko ma menene ne nau'i na mushi gaba ɗaya ya shiga nan wurin. Mun fahimta? Waddama da jini, jini ko ma wani kala ne ya shiga nan wurin. Wala hamla khanziri da naman alade, wa ma uhilla li ghairi wa ma uhilla bihi li ghairi Allah, da abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba. Faman durra, wanda ya shiga cikin tsanani, ghaira bagin, ba cikin ba cikin ba wurin ba cikin kafirci ba, wala adin ko kuma wuce iyaka ta'addanci, fala isma alai, to babu matsala yana iya can wannan abinci. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah zai gafarta maka. To nan Allah subhanahu wataala ke cewa inna ma harrama alaikum almaytata, almaytata Allah ke ce an haramta mana mushi. Mushi haramun ne cin mushi. Mun fahimta? Duk wani abun da ya mutu, abun da ake faɗa, abun da ke mushi da harshen Larabci, dabbar da ta mutu da kanta ita ce ake ce ma mushi. Dabbar da ta mutu da kanta, rashin lahiya ta yi sai a ganta gatan ta mutu ita kaɗai, ko kuma ta faɗo daga wani daga sama ta faɗo tana halbe halbe ana kallon ta ta mutu da kanta. Da harshen Larabci dabbar da ta mutu da kanta ita ake ce ma mushi. Amma a shari'ance duk dabbar da ba a yanka ba ita ake ce mushi. Mun fahimta? Dabbar da ta mutu ba a yanka ta ba ita ake ce ma mushi. To Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa duk mushe wanda duk dabbar da aka yanka ta aka ta mutu ba a yanka ta ba haramun ne a ci. Sai dabba guda biyu kawai. Kamar da hadisin Abdullah bin Umar yake cewa uhillat lana maytatani waddamani, an halatta mana mushe guda biyu, aljarad wal hut, ita ce hwara da kifi. Banda wannan duk wani abun da ya mutu ba a yanka shi ba to haramun ne ka ci. Amma da hwara da kifi wannan ba sai ka yanka ba. Mun fahimta? To na wurin mushe idan dabba ta hwaɗo ko kuma dabba za ta mutuwa sai aka yanka, wannan ya halitta a ci. Me yasa aka haramta mushe? Me yasa aka haramta mushe? Saboda jinin da ke jikinta bai hito ba. Mun fahimta? Idan ka ci jinin nan, ai Allah ya ce audaman ko kuma jini, to jinin nan haramun ne ka ci dabbar da ba a yanka ta ba jinin ya hito. Mun fahimta? To idan jinin ya tsaya ya kume cikin dabbar, dama wannan jini da ake yankawa in an ce bismillah aka yanka, to jinin nan da ke zuba ciwo ne, sai Allah ya ce kaka ci, kaka ci wannan jinin. To sai ba a yanka ba sai jinin ya tsaya cikin dabbar, to kaga cuta na cikin wannan dabba, in ka ci cutar tana iya koma gare ka. Mun fahimta? Sannan ita dabba wadda ta mutu mai suna mushi haramun ne a ci. Ci ne aka haramta ko aiki da ita? Ci ne aka haramta ko aiki da ita? Ci ne kadai aka haramta. Mun fahimta? Ka yi amfani da fatarta idan ka je ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa iza dubigal ihabu faqad tahura. Idan aka je mai fata, aka mushe, aka hede ta, aka je mai fata, ka yi amfani da ita ta hanyar da ba ci ba. Mun fahimta? Ta hanyar da ba ci ba. Wasu malaman ke cewa an ce faqad tahura, ta zama mai tsarki, to ka iya ci a shi tunda ta tsarkaka. Mun fahimta? Ka iya ci kenan mushen aka hede fata, aka je aka idda gashin aka je me, To ka iya cin fate saboda an ce faqad tahura, ta zama mai tsarki. Mun fahimta? Amma magana da malamai suka nuna cewa ta zama mai tsarki, ka iya aiki da ita, ba ka iya ci ba. Mun fahimta? Shine wadaman da kuma jini, waddama da jini, jini haramun ne cin jini. Mun gane? Wani irin jini? Wata aya ta bayyana mana cikin suratul Ma'ida, ta nuna au daman masfuhan, ko jini wanda in aka zo wurin yanka cikin suratul An'am, idan aka zo za a yanka dabba, wannan jinin da ke zuwa, in aka ce bismillah, jinin da ke zuba, to za mu ganin cewa wasu mutanen wanda maguzawa ko kuma za mu ganin mutanen ƙauye, wani lokacin za a tarawa sai a je a soya shi a ci. To haramun ne cin jini irin wannan wanda aka yi wannan yanka. Mun gane? Wannan jini ba a cin shi, haramun ne. To banda wannan jinin kuma wanda ba shi ba ya halitta ka ci. Kamar yanzu dabba da aka yanka ta, jinin nan ya zuba gaba ɗaya. To yanzu wajen hiɗa sai aka yanka nama, sai aka jefa cikin bahu. Yanzu wannan jinin da ke cikin bahu ya halitta ka ci? Ya halitta. Mun fahimta? Idan aka yanka maka nama, ga yanan bai gasu ba, da jini jini, sai ka ce tunda ba akwai jini gare shi ba ya ciwa, haramun ne? Ya halitta ka ci. Mun fahimta? Wannan jinin na yanka shine aka haramta, shine waddama. Wala hamla khinzir, da naman alade. Naman alade haramun ne. Mun fahimta? Alade gaba ɗayan shi ba abin da ake amfani da shi ta hanyar halal. Ba ka amfani da fatar shi, ba ka amfani da man shi, ba ka amfani da naman shi, dukkan shi haramun ne, alade gaba ɗayan shi. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da kuma abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Dabba da aka yanka ta ba a faɗi sunan Allah gare ta ba, a ce bismillah ba, to wannan dabba haramun ne a ci. Ko kuma wadda aka yanka da manuhar wani abu ba Allah ba. An iya yanka dabba a ce bismillah, amma me ake nihi da nama, me za a yi da shi? Idan an nufaci da wani abun wanda ba Allah ba, haramun ne shi ma a ci. Kamar me? Ka je wajen malami ya ce maka sai ka zo da dabba a yanka. In za ka yanka, me za ka cewa? Bismillah za ka cewa. To amma me aka nufa, me za a yi da abu? Mun gane da abin yake? Tana yi wani aljani ne ake nufa da wannan nama, tana yi wani abu ne za a nufa ba Allah ba. Abin da ya halitta ka yanka ga layya, ka yanka ga suna, ka yanka gidanka a more, ka yi mene, duk wannan ya halitta saboda Allah ka yanka dan da sunan Allah ka kira, kuma abu ne mubah, ya halitta. To shi wancan wanda zaka amfani da shi, na ce bismillah, amma naman menene zani da shi? Shi ma haramun ne ka ci in dai ba abin da ya nufaci hanyar Allah ba ce. Mun gane? Shine ma uhilla bihi li ghairillah. Abinda aka kalma uhilla shine abinda aka ɗaga murya aka yi amfani da shi wurin kiran a kira Allah. Mun gane? To Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma uhilla bihi, da abinda aka kira ka yanka ko kusan kabari. Akwai wanda za a yanka wurin kabari da nihin abun ya kai ma mai wannan kabarin, kusa da kabarin, sai da ya je wurin kabarin. In za a yanka ko ya ce bismillah, wannan nama haramun ne ya ci. Mun fahimta? Saboda me? Kana neman kusanci ga wannan kabarin, ka bar neman kusanci ga Allah. Mun gane alaƙa yadda abin yake? Dole ne sai ka nemi kusanci ga Allah. Yanka ana yin shi dan Allah. Allah yake ce inna sha'ani aka huwal abtar. Ka yanka da sunan Allah, da duk wani wanda ke gefe wanda ba Allah ba, ka nuna cewa shi ba wani ba ne, Allah kai kaɗai, kai ɗaya ne. Sai ka yanka da sunan Allah kuma da nuhan Allah. Mun gane? To amma duk wani abun da aje a yanka wurin kabarin wani shehu, a yanka wurin kabarin wani wane, ko a yanka wurin wani abun da ba manufa Allah bace ba, wannan naman ko a yanka shi haramun ne. Allah ke cewa faman durra, duk wanda ya shiga cikin matsala, ghaira bagin wala adin. Kalmar bagin wala adin malamai sun musu fasara guda biyu. Bagin, fasara ta farko cewa bagin wanda bai hita daga musulunci ba, wala adin bai yi balaguro ba na sabo. Balaguro na sabo shine adin. Allah ke cewa fala isma alai, in dai ka shiga matsala, in ya zanto balaguran nan ba na sabo ba ne ba, kuma in ya zanto ba kafirci ba ne ba, to wannan babu matsala. Allah ke cewa fala isma alai, babu matsala ga wanda zai cin mushi, zai cin kaza. Mun fahimta?
Wasu malaman suka ce faman durra, duk wanda ya shiga matsala, an ce maka mushe haramun ne, an ce jini haramun ne, an ce kaza haramun ne, to Allah ke cewa faman durra, duk wanda ya shiga cikin matsala, yana cikin lalura, yana cikin halin kakanika yi, za a yi mutuwa, bai ci komi ba, ga nama mushe, Allah ke cewa in dai ya zanto gayar bagin. Gayar bagin fassara ta biyu, cewa ya samu abinci amma shi mushen kawai yake so, ya ne shi ya nemi mushen, Allah haɗa shi da mushen, to wannan gayar bagin kenan. Wala adin, ko kuma wanda yanzu lalurar ta kauce, yanzu ya nemi ci gaba da cin musha, in dai ba haka ba ne ba, ya zanto ba kai ka nema ba, ko kuma lalurar ta kauce amma ka ci gaba da cin mushi, in dai ba wannan matsala guda biyu ba ne ba, Allah ke cewa fala ismu alaihi, to babu matsala, kana iya cin mushi. Mun gane? To kalmar fala ismu alaihi wannan tana koma kan mushi ne kadai, banda nama alade. Mun gane? Kaga nan wurin aka zano da nama alade da kaza da kaza, haka ce amma duk wanda ya shiga cikin lalura zai iya amfani. Zai iya amfani da me? Kalma ta farko da aka faɗa. Aka yawancin malamai sun ta cewa kalma ta farko da aka faɗa kenan, banda jini, banda mushi, banda nama alade. Mun fahimta? Idan kana balaguro, kana cikin halin kakanika yi, baka da guziri, baka da komai, sai ka gamu da dabba ga ta nan cikin daji ta waɗi, ka iya yanka wannan dabba ka ci, ka rayu, ka mutu, ya halitta. Mun fahimta? To nan malamai suka yi saɓanin cewa na iya guziri in yi gaba, ko da yunwa ta ƙara kama ni gaba in ci. Wasu suka ce a'a, daga nan lalura take, ad-daruratu tuqaddar bi qadariha, ana kwatanta ta da kwatankwacin lalurarka. Nan ne nake da lalura in ci in bar shi na. Wasu suka ce in ɗauke shi in yi gaba, in na samu na ƙware in zidda wannan. Mun fahimta? Ashe dai in na shiga lalura ya halatta in ci mushe, in na shiga lalura ta wadda raina yana iya hita, ba da halin, ban san kowa ba, ba mai iya bani, ina cikin daji. Amma in kana cikin gari ka iya samun mai taimaka maka, wannan haramun ne. Shine aka ce faman durra. Wata aya ta fassara ta ce faman durra fi makhmasatin ghayr mutjan fil ism fa inna Allah ghafurur rahim. Allah zai gafarta maka in kana cikin daji wanda cikin dajin nan baka da hanyar da za ka yi ka samu wani abinci sai wannan musha. Mun fahimta? Allah ke cewa fala isma alai, to wanda ya wannan babu matsala, yana iya ci. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah zai iya gafarta maka. Sai Allah ya ce
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wataala ke cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu min alkitab, duk wa'anda ya kuma aka tara mutane gaba ɗaya aka ce lalle duk wa'anda ke ɓoye ma anzalallahu min alkitab, wanda ke ɓoye abin da aka sabkar da shi na ilimi cikin littafi, wa yashtaruna bihi samanan qalila, su ɓoye gaskiya su saida dan su samu wani abu na rayuwar duniya, abun na ɗan kaɗan ne. Ula'ika, wa'yancan mutanen, ma ya'kuluna fi budunihim, babu abun da suke ci cikin su illa nara, face wutar jahannama. Wala yukallimuhum Allah, ƙari akan wutar jahannama cewa Allah ba zai taɓa musu magana ba yawmul qiyama, Allah bai musu magana ranar kiyama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai taɓa tsarkake su ba. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Kenan wa'anda ga gaskiya cikin Alƙur'ani ko cikin Attaura, nan alkitab na wurin littahi ne na kowane littahi, Alƙur'ani, Attaura, Injila, Zabura, dukkan nau'i na littafi wanda Allah ya aiko shine ma anzalallah. Duk wanda ya ɓoye wani abu na littafi, littafin nan Allah ya saukar da shi, ga ilimi Allah ya saukar da shi cikin Alƙur'ani, sai baka gaya ma mutane shi ba, to Allah subhanahu wataala yake cewa ko ka ɓoye shi ka ƙi gaya ma mutane, ko kuma ka juya shi ga yadda yake, ka juya shi ka faɗe shi ta wata manuha don a baka kuɗi. Mun fahimta? Ga gaske yadda abin yake, amma sai ka canza ka gaye shi ba yadda yake ba dan a baka, dan ka gyara ma wanda ya tambaye ka.
Dan ka gyara mu wanda kake karantar da shi, shi ya baka kuɗi. To Allah ke cewa babu abin da suke ci cikin cikin su illa nara, sai wutar jahannama. Ma ya'kuluna fi budunihim illa nar, babu abin da suke ci cikin cikin su sai wutar jahannama. Sannan Allah wala yukallimuhum Allah yawmal qiyama, Allah ba zai musu magana ba ranar alkiyama. Wannan aya cewa Allah ba zai musu magana ba ranar alkiyama, akwai waɗanda Allah bai musu magana? Kowane ɗan adam, hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tazalu qadam ibn adam hatta yus'ala an salasin. Babu ɗan adam a doron duniya ba ce sai ya tsaya gaban Allah, daga shi sai Allah, sai Allah ya tambaye shi abubuwa guda uku. Da ni da kai da kowa da kowa, ba wanda Allah zai halitta a doron duniya nan ba ce sai Allah ya tsaida shi, daga shi sai Allah, laysa bainahuma turjaman, ba mai maka fassara, daga kai sai Allah, sai Allah maka tambaya, sai maka tambaya guda uku. Wala wala yusalanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambaya wa'anda aka aiko, sannan kuma za mu tambaye. Kowane ɗan adam sai ya tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye shi. To nan kuma Allah ya ce wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai musu magana ba. Ma'ana Allah ba zai musu magana ta tausayi ba, ba zai musu magana ta rahama ba. Kowane ɗan adam Allah subhanahu wataala yana da tausayi. Duk yadda kai zunubi, in Allah ya ga dama zai tausaya maka magana mai sauƙi yadda zaka fahimta. In ka yi daidai, Allah ya maka sakamako da aljanna. In ka yi saɓana haka, Allah zai maka sakamako da wutar jahannama. Allah shi ke da iko haka. Amma masu wannan siffai, Allah ba zai musu magana ta rahama ba. Mun gane? Wala yuzakkihim, Allah ba zai taɓa tsarkake su ba. Akwai wanda Allah zai mai tambaya, yayi sabo, yayi duk abin da ya aikata, amma Allah ya nihe shi da rahama, sai ya ga tausan shi, ya mishi magana mai sauƙi, sannan kuma ya tsarkake shi da duk abin da ya aikata, kuma Allah mai sakamako da aljanna. Amma su wannan ba su cikin wanda za a ma wannan, ba za a musu sauƙi ba wurin magana, ba za a tausaya musu ba, sannan kuma ba za a musu rahama ba, sai an azabtar da su ne walahum azabun alim. Mun gane? To Allah subhanahu wataala yake cewa masu irin wannan, ka ɓoye gaskiya, to ga sakamakon abubuwa guda huɗu suka hau kanka. Abu ne ka karanta cikin Alƙur'ani sai ka ɓoye shi, azabar jahannama. Sannan Allah bai maka magana ta tausayi, ba zai taɓa tsarkake ka ba, kuma kana da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya ce
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Allah ke cewa ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda, wa'ancan su ne suka zaɓan makansu bata akan shiriya. Sun yarda su ta wutar jahannama akan aljanna, sun yarda su tayan makansu bata su bace akan su zanto shiryayyu wa'anda Allah zai shiryar da su. Wal azaba bil maghfira, kuma suka zaban makansu da Allah ya musu rahama gara ya musu azaba, haka suka zaban makansu. Wal azaba bil maghfira, sun yarda a musu azaba kada a musu rahama. Fama asbarhum ala nar, Allah ke cewa ka duba ka gani yaya za ka ganin su yadda suka zaɓan makansu hakurin azaba akan rahama. Fama asbarahum, kamar tambaya ce, yaya za ka ganin su mutumin da ya zaɓan makan shi shiriya, ya ba da shiriya don ya ɓace, ya ba da azaba, ya zaɓi azabtar da shi ga rahama, to yaya ne za ya haƙurin azaba Allah? Zalika bi anna Allah nazzala kitabul haqq, wannan Allah ya saukar da littafi da gaskiya. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi, wanda suka yi saɓani da alqur'anin nan, lafi shiqaqin ba'id, za ka ganin su suna cikin rarrabuwa. Duk wanda ya saɓani, duk wanda suka yi saɓani da alqur'ani, suka tabbatar da suka tahi bisa sabanin, to sai kaga wanda suka yi saɓani, sai ka gansu cewa kawunan su da hankulan su rarrabe yake. Ma'ana za mu ganin cewa Allah ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana Yahudawa za su rabu kaso kaso har su kaso 72, Nasara sai sun kasu su 71. Kaga cewa sun saba cikin littafi, shi yasa Allah ya daddatsa su. Za ka ganin hankalinsu ba zai taɓa zama ɗaya ba. Mu ma cikin mu musulmai Da muka kirke Alqur'ani shi kadai, mu ma sai Allah ya ce za Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa za mu rarrabuwa su 73. Annabi ke cewa duka wannan kashe-kashen gaba ɗaya kaso ɗaya ne za shiga aljanna. Dukkan su ƴan wuta ne, da wanda suka kasu 72, da wanda suka 71, da wanda suka kasu 73, dukkan su ƴan wuta ne. Sai ɗaya kawai. Annabi yake cewa sai wanda yake bisa sunnata a yau da ni da sahabbaina. Allah ka tabbatar da mu akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu tsaya insha Allah, idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu yi da addu'a. Na'am. Na'am. Ƙwari kamar me? Dukkan nama, jam'in nama gaba ɗaya, kowane nama halal ne ka ci nama, sai abin da aya ko hadisi ta zo ta ce ban da shi. Hadisai sun zo cewa duk wani dabbar da ke farauta da akaihunta da yatsanyininta, to wannan dabba haramun ne a ci namanta. Mun fahimta? To wannan ƙa'ida ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu. Ba sai ka tambaya da kaza da kaza da kaza me hukuncin su. Annabi ce duk abin da in za ya farauta ya kamo da akaihun shi da bakin shi ke zirawa ya kamo, to wannan abun haramun ne cin naman shi. Mun fahimta? Yanzu kaga ga mage nan tana yawo cikin mutane. Haramun ne ka ci mage, macenta ko namijinta haramun ne. Mun fahimta? Amma kaga saboda tana da tsarki sai ga yadda ka san kaza, ka iya yanka kaza ka ci, ka iya yanka mage ka ci. Haramun ne saboda me? Tana farauta da akaihunta. Kare haramun ne da sauransu. Kenan da kanka ka iya ka'ida ka gano cewa menene halal, menene haram. Mun fahimta? Na'am. Na'am.
Malam, shi mushi.
Na'am. Ana iya amfani da ita dai. Na'am.
Kitsen shi. Ana iya kitsen shi.
Wannan hadisi ya tabbata cewa Yahuda da aka hana su su ci mushi, sai suka riƙa ebo kitsen shi suna amfani da shi suna saidawa. Allah ya la'ance su kan wannan. Mun fahimta? Kenan su wayo ne suka yi, ba an ce ba a cin naman ba, to bar su yi amfani da kitsen. Sai Allah ya la'ance su kan wannan. Mun fahimta? Fata ce kawai aka ce idan aka jeme ta ita ma. Na'am. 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 Naman? Eh, shi ai ba mutum ba ne ba. Nan kiran mummunai aka yi. Na'am malam. Na'am ga eh? Na'am. Tana? Na'am. Na'am. Bai halitta ka ci ba. Bai halitta ka ci ba. Saboda ba a yi bismillah ba wurin yanka su. Ba a ma yanka su ba. Mushe ne, na'am. Na'am malam.
Wasu masu wata al'ada ta aka yi wannan yanka.
Eh.
Sai su tara jinin da mushe.
Na'am.
Kuma yawanci makiyaya ke yi.
Eh.
Sai kuga sun gama wannan jinin da sa suna barwa suna ba su.
Eh, in kawai dabba ce wannan ana cin kai mummuni, ai kiran mummuni aka yi. Mun gane da wani abin da ba mutum ba ne, ba mummuni ba ne. Na'am. Na'am wala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba mu ji mala.
Azumi na sittatin Shawwal.
Na'am.
Kamar mutum yana da
Na'am.
wanda ya kamata ya yi gaba ya kamata.
To nan maganganu ne wanda an daɗe ana ta maganganu su, wanda ana bin shiram ko kuma gashi sittati Shawwal. Sai shi sittati Shawwal lokaci ne wanda yana iya wucewa, shi kuma ramko an ce kai ta kana da lokaci har wani azumin ya zo. Kenan ga wanda lokacin shi yana iya wucewa, ka fara da shi kan lokacin ya wuce. Mun fahimta? Ramko daga ba sai ka yi. Wasu malaman suka ce ba ka da falalar waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya azumi guda 30 ya biyo shi da sitta Shawwal, kai baka yi 30 din ba. Kenan baka da wannan falalar da za a baka. Mun gane? Kenan sai suka ce ka yi da wannan ramkon sannan ka zo ka yi sitta Shawwal dan ka samu falalar wanda aka ce ya yi azumi 30. Kun gane yadda abin yake? Na'am. Abin da muka faɗa dai Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka mu iko na kan komi. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka ala kulli shay'in qadir, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.